يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
‘Yan uwa musulmi, a taƙaice ganin sati da ya gabata na yi bayani akan mahimmancin addu'a a wajen musulmi da cewa ibada ce mai mahimmancin gaske. A yau abin da za mu taɓa bayani a kan shi shine wannan addu'a da ake bayani. ‘Yan uwa, addu'a tana da sharuɗa wanda suke sa ta yi gaggawa karɓuwa ko addu'a ta samu shiga in an cika wannan sharuɗa wanda yake tabbatattu a cikin addini. Daga cikin wannan sharuɗa, ‘yan uwa, akwai ikhlasi, da ma'ana kayi tsakaninka da Allah da gaske, kuma kayi ne da yaƙini Allah zai karɓa, saboda alƙawalin Allah ne na magana ya maka umarni ka yi, kuma da alƙawalin zai karɓa maka. Kenan lokacin da bawa yake addu'a, kakka yi addu'a cewa tsa'in jaraba an gani ya ko bai ba, ba ma Allah haka nan. Ka yi da yaƙini cewa kurin alƙawalin Allah ne kuma umarnin Allah ne, Allah zai karɓa. Ba ma Allah tsa'in jaraba an gani ya ko bai ba, ka yi da gaske kake. Da haka yan uwa, cikin wata ruwa tabbatatta wata Imam Turmizi ya kawo wannan ruwaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba da labarin cewa Allah subhanahu yake cewa ku kirayi Allah kuna masu yaƙini da Allah zai karɓa addu'a ku, domin ku san da cewa Allah subhanahu wataala baya karɓar addu'ar bawa a lokacin da yake addu'a hankalin shi a wani wuri daban, ya gafala ga Allah. Yana son ka yi addu'a da yaƙini Allah zai karɓa. Yan uwa, nan wani lokaci na kawo kissa ko labarin da ya wakana ga Mahmud Hassan, ɗaya cikin malaman shahurai na wannan zamani na ƙasar Masar, wanda wani abu ne wanda iya bayanin cewa mutane ku san da cewa Allah subhanahu wata'ala da kuke sani, kuke da labarin ya musu addu'a bayan Allah da manzanni sauran bayan Allah, ya ce wannan Allah da ya wannan umarni alƙawari, wannan Allah wa shine har yau, kuma alƙawarin Allah iya nan bai canza ba, ku ne kuke canzawa ce. Ya ce wallahi har yau alƙawarin Allah iya nan da bayin shi, ko roƙa ya ba da, kuma umarni ya muku mace wallahi Allah iya nan yana karbawa, sai dai idan kai ne ka canza halinka. A nan ki ka misalai, ya ce misali iya cikin haramin Makka da iya cikin malamai waɗanda suke ake ba su kujera su yi darasi a cikin Ka'aba. Yace wata rana iya cikin ya zo zai fara darasi, sai wani mutum cikin, ya ce misali mutum Masar ne, ya ce mutumin ya haɗu magarin su Dumyat, ya ce sai zan fara huɗu ba, zan fara bayani, sai na ga wani bawan Allah ya zo ce tsaya tsaya tsaya, kaka fara bayani. Ce me yasa? Ya ce a ku shurare ni. Nan dai mutane suka mai ta ya za ka hana malam fara karatu don buƙatar ka? Ya ce ina buƙata ku shurare ni. Ya ce wannan bawan Allah abin da bayani yake da yake mana, ya ce ni cin wannan wane ne, wane dan wane na wuri kaza, mutum ne sananne mai kuɗi a ƙasar Masar. Ya ce na shiga wani hali na rashin lahiya, na buga, na je Ingila, na je Amurka, na je ƙasashen duniya neman lahiya ban samu ba. Ya ce na dangana, na koma gida na zama kurin. Ya ce ran nan ina kallon talabijin kurin na ga hoton Ka'aba ana tawafi, musulmi suna zagaye Ka'aba, ko wani abin, wani abin sai ya dira ma a zuciya, a me zai hana in je Ka'aba roƙi Allah? Duk da yawan musan Allah a ko ina yana karɓa addu'a. Da muna kawo mutum ka sa yaƙini, shi ne bawan Allah yaƙini shi ya ga ya je tankin kuma ya yarda a cikin Allah zai karɓa mishi. Ko ya ce ma yaran shi, ya ce a shirya mun jirgi na musamman, mai hali ne, ya ce a mai vol special na musamman, jirgi na musamman a sa mai zai ta yi, ce zan ta ɗakin Allah. Ya ce shi ne aka kawo ni, ya ce da suka kawo ni hilin Ka'aba, na ce su ajiye ni akan kura, ke kura ta guragu, ku ajiye ni ku tafi ku bar ni.
Jima ku dawo ban lokaci don kasa ga halin da ke ciki. Ya ce wallahi da suka tahi, ya ce ba abin da nake faɗa sai cewa ya Allah, na zo ɗakinka, na zo Allah ina buƙata Allah ka bani ƙawahuwa. Ya ce na zo nan Allah in wata a makara ko da ƙawahuwa na ya Allah. Abin da yake ta yi ce yana addu'a, ina addu'a, ina addu'a. Ya ce tsawon lokaci sai barci ya ɗauke ni kamar gyangyaɗi. Sai na ji ana ce mun kumumshi, kumumshi, bana tashi ka tahi, tashi ka tahi, tashi ka tahi, tashi ka tahi. Ya ce ko na zabura da gudu. Ya ce wallahi sai da na ganni a tsaye a jikin bangon ƙofar Ka'aba, na san ni ne a tsaye. Ya ce gashi yanzu yau ƙahuwa na ina kan ƙahuwa na daren gan a kura aka kawo shi harami. In wa me yaƙinin shi da Allah, Allah zai karɓa mishi. Ni ma magana musu kai abu cewa Allah yana amsa addu'a ba wanda inda yake, amma ana neman ka yi da gaske da yaƙini Allah zai karɓa, kuma Allah bai saba alƙawali. A nan ya kawo misali na biyu, ta shi kuma ce wani mutumin Yaman ne, shi mana Hausa kin, ya ce ina cikin da yau kana cikin Ka'aba, sai mutane kamar yaƙinin su. Ya ce ina Ka'aba a zamane, sai na ga wani mutum ya ce irin mutanen Yaman, iya addu'a, iya addu'a, ka kana ga alama da gurin iya cikin wani hali. Ya ce ya ban sha'awa nake kallon shi gurin, yanda yake addu'a cikin gaskantar da kai. Ya ce wala nake kallon shi. Can an jima, ya ce ko ina kallon shi a hilin Ka'aba. Ya ce sai na ga wani mutum ya zo ya huce ya dawo. Sai na ga ya jeho wani abu a hannun wannan bawan Allah. Sai na ga wani bawan ya ɗauki abin ya diba, ya diba, ya dariya. Da ya dariya kuma sai sake daga hannu. Ya ce da ya ƙare can, na ce ga ta malami, a ce ga ta ɗan uwa, ya mai bayani. Da Allah ya ce, "Lattijo, me bayaninka?" Ya ce, "To, ina ruwanka da ni? Ina ruwanka da ni?" Ya ce, "A dan Allah ka gaya min me matsala." Ya ce, "A ina ruwanka da ni?" Ya ce, "A da Allah ina neman ƙarin bayani ne. Ni ne wane, wane, wane." Riƙe ya san shi. Ya ce, "Abin da ka gani ya wakana." Ya ce, "Daga Yaman na zo." Ya ce, "Ina da wata buƙata mai tsanani ta wasu kuɗi masu yawa. Na ga ba yanda za a yi illa kurin in zo roƙi Allah, Allah ya hore mu wani abin." Ya ce, "Shi ne kake lokacin nake wannan addu'a." Ya ce, "Ina wannan addu'a, wannan abin da aka miƙo min a hannuna, shi ne na buɗe na diba, sai na ga ya limka ukun abin da nake nema. Shi nake dariya kuma nake godiya ga Allah subhanahu wataala." Yan wa almuhimmi ma magana cewa kurin mutum ya yi addu'a da yaƙini Allah zai karɓa. Shi ku ban magana kurin. Kenan yaƙini iya daga cikin sabbin amsar addu'a. Yan uwa, bayan haka ana nema mutum ya zamanto mai cin halak. Wata ruwaya shahararra ingantata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da bayanin cewa Allah mai girma da buwaya ya umarci mummunai da irin umarnin da yawa sauran manzanni na maganar ya kira manzanni, ku ji tsoron, ma'ana ku ci daga halak, ku ci halak na abin da Allah ya arzuta muku, yi aiki na gari, kuma masu imani Allah ya kira ku, ku ci halak daga cikin abin da muka arzuta ku. Annabi ya kawo labarin wani bawan Allah iya tahiya, bulaguro ya tsawo, ya gaji, fuska ta mana gashi mai baza baza, iya cikin dai halin buƙata, halin bulaguro, wanda a halin da yake ciki halin amsa ma addu'a ne. Amma matsalar wannan bawan Allah, annabi ya ce ya mana to abincin shi haram ne, ruwan shi haram ne, kayan shi haram ne, dama haramkin da ya ta rayu. Ya ce irin wannan bawan yaya Allah zai karɓa mai addu'a? Yan wa alimi ma'anar magana cewa cin halak iya daga cikin asababikin amsar addu'a. Muka labari na ɗaya cikin malaman tabi'ai, Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham ɗaya ne cikin malamai na tabi'ai, shahararre cikin tsoron Allah. Wata ran Ibrahim bin Adham ya shigo kasuwar Basra, da suka gano gashi ga malam a cikin kasuwa, aka taso aka zagaye shi, aka mai ca, suka ce, "Ya Aba Ishaq, Allah muna so mu tambaye ƙarin bayani. Me yasa muna ta addu'a shiru, Allah bai karɓa addu'a mu? Me ya sababin rashin amsa addu'a mu a yanzu?" Sai ya ce musu, shi abin da ya diba a wannan zamanin, a wannan halin, ya ce abu guda 10 ya sa ba a karɓar addu'a ku. Ya ce zan gaya muku su, kuma ku ban labarin gaskiya, abin zan gaya muku wani ɗaya ne ba haka ba kuke, ko ba haka muke ba, ku gaya mini. Ya ce na farko cikin abu guda 10, ya ce kun san da Allah sarai, kun san da Allah da girma da kun imani da Allah, amma ba kwa ba Allah haƙƙin shi. Kuna riyawa a baka, kuna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kun bar sunnar annabin, ba kwa bin sunnar shi. Yace kuna karanta Alqur'ani, ana karantawa, amma wajen aiki babu. Yace kuna cin ni'imar Allah, amma ba kwa ba da haƙiƙanin godiya ga ni'ima ta Allah subhanahu wataala.
Kuna riyawa a baka cewa shaidan makiyinku ne, amma ba kwa sabawa shaidankin, kuna bin umarnin shi. Yace kun walka daga barci, maimakon ku kula da me rayuwarku, me zai amfane ku, kun walka daga barci, kun kula da laihukan mutane, kun mance laihukanku. Yace kuma kuna hudi a baka mutuwa gaskiya ce, mutuwa gaskiya ce, amma ba ku yi ba shirin mutuwa, ba ku shirin mutuwa. Yace kuma kuna faɗin cewa aljanna gaskiya ce, amma ba ku aikin aljanna. Kuna riyawa cewa wuta gaskiya ce, amma ba kwa gujewar wutar. Yace kuna binne matattunku da hannunku, ku binne ku dawo, amma ba kwa wa'azuwa da su. Wannan shine kenan waya kanan wa'annan sune sababba da suke sa bawa kenan yayi nesa da Allah subhanahu wataala. Ba maganar aiki, ba aiki da Qur'anin, ba godiya ga ni'imar Allah, ba shirin lahirar. Shedan abin da ya can yake Allah bai san shi kuke yi, wannan kenan iya sa ku nisanta Allah subhanahu wataala. Yan wa a taƙaice daga cikin abin da ke sa amsar addu'ar bawa, bawa kai gaugawa. Wata manzala ta masa habbai, Allah yana karɓa addu'ar bawa matuƙa bawa bai gaugawa ba. Suka ce ya Rasulullah, menene wannan abin da yake cewa gaugawa ce? Menene gaugawar? Ya ce mutum ya cewa ni yanzu addu'a ma na ta addu'a ma wallahi na addu'a na addu'a shiru har yanzu ina ga abin ma dai. To wannan cewa na yi shiru har yanzu iya sa Allah ya karɓa addu'a ka. Ba ma Allah haka nan. Kai dai babban abin mun karanta sati da ya gabata, Umar ke cewa ni abin da yake damuna ba karɓa ba yin addu'ar na, kai dai kai abin da yake gare ka, kai abin da yake kanka na roƙon Allah subhanahu wataala, he ka bar mu Allah. Allah shine mahi sani me ya dace da kai a wani lokaci ne me zai baka. Kai dai in dai kai shi kenan. Wannan kuma alƙawalin Allah ne, shi kuma Allah bai saba alƙawali. Haka in wake ne mu yi addu'a cikin yaƙini da ƙaskantar da kai, kuma kan magaji in dai kana yi kai kai naka. Amma abu da yawa bawa zai roƙa, abin da za a bashi ya yi abin da ya roƙa. Haka ne mu ci gaba da addu'a, mu sharɗin addu'a, mu kula da halak da kula da dokokin Allah da bin abin da annabi ya zo da shi. Wannan da yi da yaƙini Allah alƙawalin shi ne, umarni ya yi kuma ya ce zai karɓa. Ga umarni kuma ga alƙawari, mun imani Allah subhanahu wataala bai saba alƙawalin shi. Allah taimake mu.